Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 55. Wani irin kuka Du'a ta fashe da shi, tana so ta yi birgima, ta ce, "Ya Asad, wallahi wallahi na gaya maka na tuba, na rantse ba zan ƙara maka gardama ba. Don Allah ka daina ya Asad, zafi zafi nake ji." Cikin wani irin murya kamar zai yi kuka ya ce, "I know baby, ki daure, kar ki zama raguwa mana. In zan mutu ni ma wannan abin, don Allah, don Allah ya shiga. I want to feel every part of you today. Dear Lord, I wanna scream. I tell everyone this girl is mine. Please let me see this whole thought. Please God." Oh, ya sake daga, ya sake dannawa. Daddagewa Du'a ta ta gantsira mai cizo a shoulder ɗin shi da ke kusa da bakinta. Tana kuka sosai amma bai ma san tana yi ba. Wani irin ƙara Du'a ta sake yi tana neman fitowa daga jikin shi. Jin zai kashe ta, ta ce, "Na bani grandma, wayyo Allah zan mutu." Daddagewa Asad ya yi ya caki wajen don kan halittar nashi kaɗan ya shiga. Wani irin dagewa Du'a ta yi, ta wani irin birgima ta ture shi ta faɗo ƙasa. Tana ƙoƙarin tashi ya faɗo kanta ya ƙanƙame ta. Shi kan shi bai san me ya sanya shi ba, kamar he is a person, yana wani ƙanƙame ta, yana buɗe ƙafafunta da ta harɗe gam, yana ƙoƙarin maida abin back. Cikin wani irin mugun kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ware kafafun nata ya da sauri ya samu ya sake komawa ciki. Ihu Du'a ta yi sai da jijiyoyin gaban kanta duk suka bayyana, ta wani irin kankame tana masifar kuka. Kuka ta ji Asad shi ma ya sa yana turawa irin kamar mutum yana ƙoƙarin shiga ramin da ya fi ƙiba da ƙarfi da ya ji ya ma ruɗe. Ya dabirce. Notunan kan shi sun kwance. What is feeling is unexplainable. Ganin kamar zai zauce yasa ya ce ya sa ya kama bakinta da take kuka, ya shiga sumbata ɗinta, both hands ɗin shi akan cibulankenta, ya wani irin rintse ido, hankalin shi na ƙara gushewa, ya wani ƙara trusting ɗin shi da kan shi, yana jin yadda yake raba namominta biyu yake shiga tsakiyar naman na ƙara mashi tsamtsam da ya sanya ya ma manta ina yake saboda azabin daɗin da yake ji. Gabaki ɗaya ci gaba da tafiyar da ita with so much passionate and love. Ji yake kaman ya haɗiye ta ya kora da ruwa kawai ya huta. Ya ma manta da cewar Du'a budurwa ce. Ta kuka, ta kuka, ta kuka har hawayenta ya ma ƙare, sai nishi kawai take yi. Kowane ango kan sarara ma amaryarsa, amma Asad ya kasa, yana so ya yi but ya kasa ko kaɗan. Da ya ji ya shiga ma style ya fara da ita, yana sambatu kamar sabon kamun hauka. Kun san sun fi kowa iya surutai da sambatu. Three away round ya yi da ita, wuraren ƙarfe 5:30 ya barta da ƙyar yana sucking cibalankenta. Wani wahalallen bacci ya yi awon gaba daga shi har itan, don all idanunta ma biyu. Wuraren ƙarfe 6 ya buɗe idanun shi da ƙyar, kan shi ya mai wani irin nauyi yana sarawa, idanun shi sun yi luhu-luhu shi ma don wahala kam to this wannan budurci na Du'a ya sha wuya. A hankali ya zare cibulanken shi da ke bakinta, ya kai hannun shi ya kunna bedside lamp, ya kalli fuskar ta. Idanunta duk da ba ta buɗe su ba, amma sun bala'in kumbura, sun yi jajar abinku da fara. Wani irin limshe idanun shi ya buɗe, a hankali ya kai ya shi kan soft kumatunta ya shafa. Murya can ƙasa da bata fita sosai ya ce, "I'm so sorry little baby, I had to do this." Sake limshe idanu yayi, sannan ya buɗe su ya ɗaura su a kan shi. Looks damn helpless, innocent a cikin jikinta har yanzu tana riƙe da shi, yayi hannayenta akan gefen fuskar shi. Shi kaɗai a ran shi ya san yadda yake son Du'a, kamar ya kankame ta and stay with her, ya lallashe ta in this bed yake ji. Yatsan shi ya ɗaura saman idanunta da suka kumbura yana kallo. Kafin a hankali ya kai yatsan kan black long eyelash ɗin idanunta da suka tattare saboda tsabagen kuka, ya shafa su. Dan motsi kaɗan ta yi, hakan yasa ya tsare ta da idanu yana kallon lips ɗinta da suka kumbura suka yi pink yar suka pink shar sun tsotsu a wurin shi.
Dan lashe bakin shi ya, sannan gently ya kai bakin shi saitin nata. A hankali ya yi kama labban nata ya shiga sumbatar su. Dan motsi ta shiga yi, hakan yasa ya ci gaba da sumbata din nata a hankali, yana kallon idanunta da take kokarin buɗe su. Kafin gently ta buɗe idanun da suka yi jajir suka kankance, ta kalle shi, haɗa idanun suka yi. Bai ce mata komi ba, sai ma limshe idanun shi da ya ci gaba da kissing nata, yana feeling wani jarababban sha'awarta na yana jin yana sake bijiro mashi. A hankali hannun shi na yawo a wuyanta kafin ya yi landing akan kirjinta. Ya shiga murzawa, rintse idanunta ta don duka kirjinta ya yi tsami, ciwo yake mata. Jiya ya yi iya abin da ya yi. Cikin muryar ta da fifita sosai, hawaye na gangaro mata daga idanu, ta ce, "Ya Asad, na gaji." A hankali ba tare da ya saki labban nata ba ya ce, "I know, but I am upset with you, Mr. Asad. I can't get enough of you." Sumbata ɗinta ya shiga yi sosai sosai don kar ma ta ƙara samun dama ce magana. Yana cikwikuya cibalankenta, gently ya sa kafan shi a tsakiyar nata yana buɗewa. Wani irin yunƙurowa ta yi don kafan kaɗai da ya taɓa, irin azabar da ta ji. Kamar za ta mutu, ta shiga tsakankaninta. Ya shiga tsakankaninta, yana kama halittar tashi yana kaiwa wajen shi kan shi ya sani she's going to, but ya kasa hana kanshi. Banda hakan yana son ya yi clearing hanyar gabaki ɗaya ne, ta sha kukanta ta gama tas yau, sabida next time kar ta ji wani zafi. Jiya bai shiga ba, bai shiga tas yadda ya kamata ba. Yana so ya ƙarasa shigewa tas ya hutashe ta da wahala. Hakan ya sa ya yi addu'a ya shige. Wani irin ihu da du'a take sai da ta bashi tausayi, amma yana shiga ya ma daina jin kukanta. Shiga kawai ya ci gaba da yi da ƙarfinsa, yana surutai da ƙyar da ƙyar shi ma, saboda ya san za su yi baƙi ne. Ya iya ƙyale du'a around 8:30 na safe. Duk wanda ya ga du'a sai ta bashi tausayi. Ana cewa daren farko, to daren farko kam ita kam ta ga daren farko. A hankali ya sake ta, sannan ya sauka daga gadon da sauri, ya riƙe jikin gadon, shi ma jiri ya ji yana ji. Tsugunnawa ya a hankali gaban gadon, kafafun shi a ƙasa kamar wanda ya yi leaning. Hannayen shi biyu ya sa a hankali ya yi cupping fuskarta, yana kallon yadda take kuka. Hannu ya sa ya share mata majinan da ya zubo. A hankali ya ce, "Stop crying." Ya magana yana caressing kanta sai da ta ɗan lafa da kukan, sannan ya miƙe yana kallon yadda suka ɓata kafet ɗin ɗakin, sannan ya wuce bathroom. Ya shiga wanka ya yi da ruwa mai ɗumi, sannan ya haɗa mata ruwan ya fito, ya zo ya ɗauke ta sun ɓata gadon a ruwan zafin, ya sa ta tsabagen wahala, ihun ma ta kasa, sai nishi kawai take yi. Ji ya yi idanun shi sun yi jajir sosai, mata sitz bath da kan shi ya mata wanka, sannan ya fito da ita. Ganin sun riga sun bata wannan ɗakin yasa ya fito da ita, ya sauko zuwa ɗakin ta. Zaunar da ita yi akan gadon, ta ma kasa zama da kyau, kwanciya ta yi. Closet ɗinta ya shiga ya ɗauko mata wani simple cotton gown, sannan ya yi sa mata, sannan ya sa towel ya tsane mata gashin da ke ɗiɗɗiga da ruwa. Ya ɗauko hijab ya sa mata, duk ya damu. A hankali ya ce, "Za ki iya sallah a kwance?" Gyaɗa mai kai ta yi da ƙyar. Ya ce, "Ok, yi, I am coming." Ya yi ƙofa. Juyawa ya sake kallon ta, sannan ya yi ɗan jim ya wuce ya fita sama. Ya ce kafin ya komi sallah ya fara yi, sannan ya shiga closet ɗin shi ya kwaso wasu magunguna da allurai ya fito ya dawo ɗakinta. Ganinta a kwance yanda ya barta ta limshe ido ya sa ya ajiye da sauri ya fita. Tea ya je ya haɗo mata mai kauri ya dawo ɗakin. A hankali ya zauna kusa da ita, ɗago ta yi ya ce, "Kin yi sallah?" Gyaɗa mai kai ta yi da ƙyar. Da sauri ya cire hijabin da ya yar can ƙasa, sannan ya jawo ta ya sa ta jikin shi. Rungume ta yi tsamtsam, ya kai kusan one minute a haka da ita, sannan ya ɗago ta a hankali ya sa hannun shi ya gyara gashin da ya barbaje ya kai da su baya, sannan ya manna mata pin a forehead kafin a hankali ya cire ya miƙa hannu ya ɗauki cup ɗin tea ɗin ya shiga bata. Da ƙyar ta iya shan rabi, sannan ya mata allura bayan ya bata magani ta sha. Komar da ita ya yi kwantar kafin a hankali ya zo gabanta ya tsaya. Gown ɗinta da ya ɗan ja sama, sannan ya buɗe kafafunta. Rintsa idanunta ta yi da ƙarfi. Faɗuwa gaban shi ya ganin yadda ya ji mata ciwo sosai. A hankali ya maida kafafun nata ya ajiye. Shirye-shiryen zuwa sake mata jere ake yi da normally ake zuwa yi ma amarya washegarin ranar kaita.
Lafiyayyen abinci grandma ta mata da kanta ta fito ta sa a mota. Ganin kowa har da kaka banda mami yasa ta koma ciki. A ɗakin ta ta ga mami zaune ce shiru. Kai tsaye ta ce, "Me kike nufi da zama a nan? Ba za ki bi su ki je ki dubo yarki na ɗanki ba, Zainab?" Kallanta mami ta a hankali ta ce, "Mama, na ɗauka uwar amarya ba ta zuwa gidanta." Taɓa baki grandma ta ce, "In ba dai magana kike nema daga baki na ba, ke ma dai kin san ni ce mahaifiyar Du'a yanzu. So tashi ki bi shirya ki je ki duba yarki. Idan akwai abin da za ki taimaka mata ma da shi, ki taimaka mata. At least for the first time today you should be there for her when she needed you to the most." Mami bata ƙara cewa komai ba. Mayafinta ta ɗauka ta tashi. Grandma ta bata wani goro na jikon magani ta ce, "Ki bata wannan ta sha, zai taimaka mata wajen warkewa da wuri." A hankali mami ta karɓa, grandma ta sa ta a gaba suka fito har gaban motar. Ganin ta yasa kaka ta ce, "Wannan kuma wace kalar fitsara ne kuke yi a Abuja? Uwar amarya na zuwa gida yarta ne?" Dan dariya grandma ta ce, "Muna zuwa idan ta kama. Shiga mota ki duba min yata ni dai." A hankali mami ta shiga mota su grandma da mom sai taɓa baki suke yi, su dai yaran ba su ce komai ba. Rufe masu ƙofar grandma ta, direba ya ja su suka fice daga gidan. Gabaki ɗayan tea da ta sha ta kwaro mai amai a jiki, ko kaɗan bai damu ba, jikinta ya ɗauki zafi sosai. Gabaki ɗaya ya ruɗe, bathroom ɗinta ya shiga da iya da ita ya sake mata wanka, ya zo ya kwantar da ita, rigan jikin shi ya cire ya bar shi a nan ƙasa, sannan ya shiga closet, wani gown ya ƙara ɗauko mata ya sa mata. Zama ya yi a hankali kusa da ita, ya kama hannunta ya riƙe gam. A hankali ya kai hannun shi zai shafa mata, zai shafa kanta, ya ji ana buɗe gate ɗin gidan. Motoci na shigowa. Wani kalan mugun tsaki ya ja ya kalle ta, ganin bacci ya ɗan sace ta ya sa a hankali ya ajiye hannunta a gefe, ya tashi ya ɗauki jallabiyar shi ya yi sama. Da sauri ɗakin shi ya shiga, yana jin hayaniyar mata. Ɗakin shi ya buɗe yana sake sakin tsaki. Wanka ya shiga ya fito a gurguje, ya shiga closet ya shirya cikin wata matte off white jumper da ya mai kyau. Turare ya feffeshe jikin shi da shi, sannan ya ɗauki baƙin glasses da ya saka ya fito. A hankali yana jin muryar su a falo. Key ya sa ya kulle ɗakin shi, sannan ya sauko a hankali, daidai lokacin ƙanwar su Abba na shigo da kaka sama da sunana da Hawwa'u da Momi a bayan su. Tsayawa yayi tare da saukar da kan shi ƙasa. Washe baki kaka ta ce, "Ango, baka fita ba? Angwaye da ke fita da sassafe. Lalle ango." A hankali ya ce, "Ina kwana." Dariya ta ce, "Lafiya lau. Yau dai wuce ka tafi, mata sun zo. Kai da dawowa gidan nan sai dare, kana ji na? Haka ake yi a al'adance. Yaran yanzu babu abin da ku sani, iyayenku ba su koya muku komai ba na al'adar mu ta Bahaushe. Ina matar taka, Du'a?" Kan shi na ƙasa ya ce, "Tana ɗakinta." Ya nuna ɗakin. Da sauri grandma ta ce, "Kai ni ɗakin, kin ga Aisha?" Da sauri ƙanwar Abba ta jata sunana, a hankali suka gaida shi, "Ina yini?" Ciki ciki ya ce, "Fine." Sannan ya wuce ba tare da ya gaida mom ba. Da sauri da ya sauka ƙasa. Ganin mami zaune a falon kanta a ƙasa ya sa ya ji wani kalar kunya. Kanshi a ƙasa cike da girmama ya ce, "Ina kwana, mom?" Kasa kallon shi ita ma ta yi. Mama ta yi a hankali ta ce, "Asad, an tashi lafiya?" A kunyace ce, "Lafiya lau." Ya wuce yana sata kallon Anila da ke tsalle-tsalle a falon ita da su Amra. Tana bin shi da kallo, da hannu ya fito ta alamun ta zo. Da wani irin gudu ta bi shi, hakan ya sa ya buɗe ƙofa ya fita, ya tsaya a gefe yana jiran Anila. Fitowa ta tana kallon shi ta ce, "Uncle, you are very beautiful, just like Du'a." Dan murmushi ya mata, sannan ya sa hannun shi a aljihu. Ya ciro wayar shi ya bata ya ce, "Give this to your sister Du'a." Gyaɗa mai kai ta karɓa ta koma ciki, shi kuma ya wuce wajen motar shi ya shiga ya ja ya bar gidan. Anila na shiga falon ta wajen mami ta miƙa mata waya ta ce, "Mami, uncle say I should give this phone to Yaya Du'a." A hankali mami ta ce, "To, wuce ki kai mata mana." Kwala mata kira mami ta ji kaka ta yi. "Zo ki ga barnar da yaron nan yi wa yarki Zainabu, ta hona." A hankali mami ta tashi tana wani irin kin jin kunya, ta yi sama tana hawa benen a hankali. Ɗakin da ta gani a buɗe ta yi ta shiga ciki a hankali. Du'a ta gani kwance, idanunta sun yi jajir sun kumbura, yasa ta ji gabanta ya wani irin faɗuwa. Ganin mamanta yasa kamar jira Du'a take ta miƙa ma Ammi hannunta, tana wani irin kukan kwance akan gadon.
Shiga cikin ɗakin ta da sauri a hankali mamin ta zauna a bakin gadon tana kama hannun Du'a da ke kusa da ƙyar ɗan tsabagen ƙarar wahala ga jikinta ya yi zafi sosai. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.
Ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.